Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 17 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 24 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Ga takaitattun labarai tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Masu kiwon kaji a jihar Kano sun bayyana dalilin da yasa suka ƙara farashin kwai da kaji a jihar. Dr. Usman Gwarzo, shugaban ƙungiyar masu kiwon kaji a Kano, ya shaida wa Matashiya TV cewar tsadar kayan abinci da kamar masara da alkama da sauran kayan tafiyar da aikin gona ne yasa su tilas suka ƙara farashin. Sai dai ya ce sanadin ƙarin farashin da ake samu ya raba manoma da dama daga kiwon kaji a Kano. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta buƙaci haɗin kan al'ummar jihar, musamman iyaye, domin ganin sun kula da 'ya'yansu tare da ba su haɗin kai ta yadda za a kawo ƙarshen matsalar daba da sauran laifuka a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Abdullahi Haruna Kiyawa, shine ya shaidawa Matashiya TV haka. Ya ce wasu daga cikin iyayen na ƙin amincewa da laifukan da ake zargin 'ya'yansu da aikatawa. Gwamnan jihar Filato ya sanar da haramta rufe tituna da sunan ibada a masallatai da coci-coci na jihar. Haka kuma gwamnan ya bayar da umarni domin ganin wato shugabannin addinai sun mallaki takardu na mallakar filaye ko gine-gine a wuraren ibada na jihar. Haka na kunshe a wata sanarwa da aka aikewa da shugabannin addinai a jihar, wanda sakataren Jama'atu Nasril Islam a jihar ya tabbatar. Rundunar sojin saman Najeriya ta samu nasarar lalata haramtattun matatar man fetur guda 13 a jihohin Rivers, Bayelsa da Imo. Mai magana da yawun rundunar, Edward Abuwet, shine ya bayyana haka jiya Lahadi a Abuja. Ya ce sun kama motoci biyar ƙirar J5 da ake zargi ɗanyen mai ne a ciki. Hukumomi a ƙasar Saudiya sun tabbatar da mutuwar mutane 1,300 wato da 301 a yayin aikin hajjin bana. Ma'aikatar aikin hajji da umara a ƙasar ce ta tabbatar da haka, kuma ta ce wato mafi yawa daga cikin waɗanda suka mutu tsofaffi ne, kuma sun mutu ne sakamakon tsananin zafi da aka fuskanta. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.